A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala afdalil anbiya'i wal mursalin. Annabiyul amjad al-mahmudul ahmad Abul Qasim Mustafa Muhammad. Yan uwana ɗalibai na wannan majamu'a, ina mana barka da safiya. Ga wani sirri na magana da ruhani, wanda a baya na yi magana cewa wasu sukan so su yi mu'amala da ruhani, wanda wasu sirrukan akan bayar na mutum in ya kira ruhani sau ɗaya to shikenan, in kana buƙatan sake magana da shi sai ka sake shiga wannan halwa ko kuma shiga wannan aiki ɗin. To wasu kuma sukan yin tsammanin kaman, ko kuma in ce sukan son hadimi wanda zai kasance tare da su ne ya dawo ruhanin a duk sanda suke buƙatan mu'amala da shi za su yi da shi. To wannan sirri ne shi ma wanda za a kira ruhanin a lokacin ne, duk lokacin da buƙatan mutum ta tashi sai mutum ya zana wannan hatimi da yake gani. Duk da na taɓa ba da sirrin, amma shi ba wanda na aka rubuta shi akan yashi ba ne na bayar ba, amma dai duk shi ɗin ne, saboda ya jima shine na sake kawo wannan sirri. Wala Allah wani ya samu wancan, wani ko bai samu ba. In aka zana shi to akan yin wurdi ya kabirul muta'ali kafa 786. Wannan haka ake, wanda in Allah da ba za ka kammala wannan wurdin ba za ka gan shi ya bayyana. Amma gaskiya shi ruhani ne wanda yana da ɗan matsala kaɗan, ba wai dai yana da taurin kai da yawa ba, amma dai ba wai irin kasa akwai su ma ruhanai da aljanu yanda 'yan adam suke su ma haka suke. Akwai adilai a ciki, akwai mugaye, akwai kuma mutawassida hakan nan, 'yan tsaka-tsaki wanda sun haɗa abu biyu. To shi ma wannan haka ne gaskiya, wanda wani in yana da karɓuwan addu'a da wuri, in ya fara kafin ya yi wannan kafa 786 da na faɗa, zai ga ya bayyana a gare shi zahiran. Shi baƙin mutum ne zaka gan shi mai matsakaicin tsawo, yana da ɗan damatsu haka, an fahimta yawwa. To wani kuma zai iya yayi har ya gama, bai gama ya bayyana masa ba, sai dai wani ƙarshen ta ji wasu ƙararraki haka kamar dai alamun saukan shi, amma sai dawo bai sauka ba, saboda ya danganta daga yanayin ijaban mutum. Don da yawan mutane suna da waɗannan matsaloli gaskiya a yanda na fuskance su, kuma wasu suke ta yi wa mini ƙorafi. Wani sai ce a bincika masa ijabarsa kaza, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, wani ka samu ka saurare shi, wani baka saurare shi ba ma sai ya ga kaman da yawan mutane sukan min magana, wasu ba su ganin ina musu replay, sai su yi haƙuri, saboda ina da uzuri na ƙashin kaina da kuma al'amura na yau da kullum. Wanda ya gana masa bayani to he ya yi haƙuri, wanda ya ga bai masa ba ya mini uzuri, kasancewa ta nima ɗan adam ne ajizi, ina da abubuwa na ƙashin kai, an fahimta yawa. Amma abun da ya fi sauƙi ma shine in mutum ya kira a waya to shikenan, to nan kuma zan iya ganin kiran nashi. Amma in a WhatsApp ne yayi voice, duk da voice ɗin a WhatsApp ɗin ma ina gani, wani sa'in daman buɗewan ne ban samu, an fahimta yawa. To wannan kenan. Insha Allahu rabbi kuma za mu kawo sirri na hantamu, wanda ita hantamu kaman duk wani abu da ake ji da shi, in mutum ya samu sirri na hantamu to ya riga da ya gama da komai. Akwai sirrace-sirrace na hantamu da take da su, la tu'addu wa la tusa. Amma insha Allah rabbi za mu kawo sirri 12. Daga ciki akwai waɗanda za mu kawo yadda ake buga hantamu don a tsaga ƙasa a ciro buƙata. Amma wannan ina mana magana ne gaskiya ga musamman waɗanda suke da matsala na ijaba, su ba za su ga hakan ba, an fahimta? Wanda suke da matsala ta ijaba ba za su ga hakan ba. Amma idan mutum ya tabbatar in yi aiki yana ganin aikinsa yana tashi, to la ishkal. Za mu kawo abun da yadda ake aiki da hantamu don a warware sihiri. Za mu kawo akan yadda ake ƙahariya da hantamu. Za mu insha Allah rabbi za dai mu kawo su, amma ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya da izinin Allah. Ko ba lalle ne dawo a lokaci guda ba, sai dai dawo kwana bayan kwanaki sai mu kawo, kaya bayan kwanaki sai mu kawo. To insha Allah rabbi Allah samu dace. Daga ɗan uwanku Musa Muhammad Abba Muhaddasa ke muku a huta gajiya.